Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Ana ta kai gwauro ana kai mari a wani yunkuri na fidda sabbin shugabannin majalisar wakilai. Abin yana ɗaukan wani salo domin wannan shine karo na farko da za a samu jam'iyyu har takwas a majalisar tun dawowar tafarkin demokradiyya a shekara 1999. Ko a yanzu masu neman kujerun shugabanci sun fi yawa a jam'iyyar APC mai mulki. Saboda haka sai ya nuna alamun rarrabuwar kawuna, kuma wannan shine abin da jam'iyyun adawa suka fara ƙoƙarin yin amfani da shi domin su fito da shugaba, duk da cewa har yanzu akwai waɗanda ba su da tabbacin kujeru da suka ci saboda inconclusive a jihohinsu. 'Yan adawa suna ganin adadinsu ya kai su tsayar da wanda zai jagorance su, kamar yadda mai magana da yawun jam'iyyar Labour Party Dr. Yunusa Tanko ya bayyana.
Abubuwa na aƙida da muke mu bayyana a cikin majalisa shine muke ƙoƙari mu tabbatar cewar su 'yan majalisun sun bi wannan hanya kuma sun yi shawarwari akan wannan tafiya saboda a samu aƙida da zai kawo wa Najeriya ci gaba.
Amma ɗaya cikin 'ya'yan jam'iyyar APC wanda ya ce ya fi kowa cancanta da kujerar kakakin majalisar wakilan, Tajudeen Abbas, ya ce jam'iyyar APC mai mulki tana ƙoƙarin ɗaukan mataki wajen hana 'yan adawa samun yadda suke so.
Mun zauna da kakakin majalisa akan wannan matsala. Mun kuma tattauna yiwuwan haɗa kanmu duka. A ƙarke duk wanda Allah Ubangiji sa aka yi zonin wani abu wajensu, to saura su ba shi goyon baya. Duk da ba mu kawo ƙarken wannan tattaunawan ba, amma mafi yawan mutanen da ke wajen su 'yan takara kenan sun yadda in principle cewa shine mafi alheri. Kuma tun ma kafin shi kakakin majalisa ya kai ga ma kiran mitin ɗin nan, mafi yawancinmu mun so ma zama da junanmu. Kamar ni misali, na zauna da mataimakin kakakin majalisa, ya gayyace ni, mun zauna da shi, mun tattake waje, mun samu fahimta akan irin wannan tsarin cewa a ƙarke kan mu yi abin da yake zai zama do or die. Duk wanda Allah Ubangiji ya sa shi ne aka haska cewa shi ne ake gani, to ɗayan mu shi wanda ke wancan gefen da ba abin nan ba zai ba shi goyon baya.
Wani abin dubawa shine batun Muslim Muslim da tasirin da zai yi a majalisar. Mai nazari a al'amuran yau da kullum, Comrade Isa Tijjani, ya ce ba a amfani da addini ko kabilanci a majalisar ƙasa.
Mutane sun manta da abin da ya faru baya. A nan Obasanjo ya yi shugabancin ƙasar Najeriya. David Mark ya zama Senate President. Ekweremadu ya zama deputy ɗinsa. Ete ta zama speaker. Me ya faru? Duniya ta tashi. Bayan da za a yi mutane su zo su ce wai su za su tursasa mu da ƙarfin tsiya sai mun yi yadda suke so. Idan Inyamuri yana son a bashi mukami, ya zo ya shiga cikin mutane, ya kwantar da kansa, ya zama mutum, a yi hulɗa da shi. Amma ba kullum kana mana magana cewar za ka raba ƙasa kuma kana son mukami ba, wai wai za ka tilasta mu, ba zai yiwu ba wallahi. Saboda haka mu muna kan bakanmu daram dam dam.
Abin jira a gani shine yadda za ta kaya nan da kusan watanni 2 lokacin da za a rantsar da 'yan majalisar dokokin ƙasar.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.